Hakika kullum ta Allah ƙara samun ci gaba ake yi a duniya, to yanzu wani sabon ci gaba ya biyo ta kan jakuna. Sai dai su a gurin jakunan wannan ba ci gaba ba ne face rashin tausayi da rashin imani da kuma rashin sanin ya kamata. Su dai ƙasar China kullum bincikensu shine ya za a yi a samu wani canji da ci gaba wanda duniya gaba ɗaya za ta amfana, inda a kwanakin baya aka gano muhimmancin wani ƙwaro abin ƙyama, inda suka dinga sarrafa wannan ƙwaro suna linkumewa tamkar sun samu wani soyayyen nama. Wannan ƙwaro dai ba wani ba ne face kyankyaso, inda a wasu gurare ake kiran shi da suna nanan masai, wanda wannan ƙwaro ba shi da wani babban abinci da yake alfahari da shi tamkar kashi, musamman ma kashin nan ya kasance ɗanye jagab sabon yi, wato wanda bai bushe ba. To yanzu dai ƙasar ta China ta yi sabon bincike inda ta gano muhimmancin fatar jaki. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin kamar yadda yake. Ƙasar China za ta iya ƙarar da jakunan duniya aƙalla nan da shekaru 5 masu zuwa. Wani rahoton binciken masana ya nuna cewar ƙaruwar buƙatar fatun jakuna da ƙasar China ke da shi domin yin magunguna na iya kawar da rabin jakunan da ake da su a duniya nan da shekaru 5 masu zuwa, ko ma ƙasa da haka. Rahoton ya ce kusan fatun jakuna miliyan 5 China ke amfani da su a kowace shekara domin yin wani magani da ake kira Ejiao, wanda 'yan ƙasar suka yi imanin cewar yana maganin buƙatu da dama da suka haɗa da sanyin da masu yawan shekaru ke fama da shi. Lallai jakuna kun ga takanku, wataƙila shi ne ya sa wannan jakin da za mu nuna muku yanzu ya koma mai gidan ƙasa, domin ko ba komai za a daɗe kafin a zo kansa. Bari dai ku ga wannan jaki mai dabara. Rahoton ya ce shi wannan magani da a da sarakuna kawai ke amfani da shi, yanzu haka ya samu karɓuwa sosai daga jama'a da dama, yadda ake samun ƙaruwar buƙatarsa da kashi 20 a kowace shekara daga shekarar 2013 zuwa 2016. Shugaban ƙungiyar da ta jagoranci binciken Mike Barker ya ce wannan buƙata ta sa jakunan da China ke da su sun ragu da kashi 76 daga shekarar 1992 zuwa yanzu, abin da ya sa ta mayar da hankali wajen siyo su daga ƙasashen da ke kudancin Amurka da Afirka da kuma Asiya. Barker ya ce yanzu haka ana da jakunan da suka kai sama da miliyan 45 a duniya, amma rashin ɗaukar matakan kare su na iya ba da damar kawar da su daga doron ƙasa baki ɗaya. Rahoton ya ce wannan buƙata ta China ta sa an shiga satar jakuna ana sayar da su, abin da ke barazana ga rayuwar mutane aƙalla miliyan 500 da suka dogara da su wajen rayuwar yau da kullum, daga ɗaukar ruwa zuwa ɗaukar kaya da kwashe amfanin gona. Wannan ya sa wasu ƙasashe yin dokar hana cinikin fatar, cikinsu har da Botswana da Senegal da Mali da Burkina Faso da Gambia, yayin da Zimbabwe ta rufe wani gida da ake amfani da shi wajen yanka jakunan ana sayar da fatun kamar yadda Habasha ta yi. To jakuna, Hausawa dai sun ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa, don haka sai dai kawai ku yi haƙuri, Allah dai ya kyauta amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.